ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Kai, shiga, kai, shiga ta wancan ɗaya. Amma ba'd, assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa musulmi, yau kwanan wata 1 ga watan Shawwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1447, wanda ya daidai da wato ainihin yau 20 daidai ga watan 3, miladiya 2026. A huɗubar mu ta yau akan abubuwa guda uku ne. Abu na farko, dangane da abin da ya wajaba a kanmu bayan sallar Idi. Abu na biyu, abin da wato ake tattaunawa ko kace na ce akan wato haɗuwar sallar Idi da kuma wato Juma'a. Shin za a yi ko ba za a yi ba? Za a yi ko ba za a yi ba? Abu na uku, dangane da abin da ke tunkarar mu na musiba da bala'i, Allah ya sauƙaƙa. A farko, bayan sallar Idi, wajibi ne a kanmu duk mu sani mu bayin Allah ne, kuma Allah ya halicce mu, ya tsara mana addini, ya tsara mana dokoki, ya sanya mana tsare-tsaren da wajibi mu tafi a kansa, sanda mu bayin Allah ne. Duk wani bawan Allah kuma baya da inda zai yi sai abin da wanda ya halicce shi ya yi shi. Ta iya yiwuwa ka samu kanka cikin rashin lafiya, kamar yadda yau an samu wasu ba lafiya suna asibiti. Da wannan rashin lafiyar tasu, Allah ne ke son ya gan su a haka, shi yasa ya kwantar da su. To kaga wannan hukunci ne na Allah, ba wanda ya sai canja. Haka kuma akwai jarabawa da Allah ya daura mana na abu kaza haram ne, abu kaza wajibi ne. Akwai haramtattun abu a kanmu wanda wajibi ne mu haramta wa kanmu mu nisanta. Akwai abin da kuma wajibi ne a kanmu wanda dole mu nisanci, wato wajibi ne a kanmu wanda dole ne mu aikata shi, saboda wanda ya halicce mu haka ya ɗaura mana. To, ita Ramadana makaranta ce akan dukkan musulmi, wadda dolenka ka bi abin da Allah ya ɗaura maka a asali. Sai kuma Allah ya kawo mana wasu watanni masu alfarma, waɗanda waɗannan watanni idan sun zo suna zamantowa makaranta a cikin rayuwarmu. Daga ciki akwai watan Zulhijja, wanda ita ma makaranta ce, wadda za ka tafi aikin hajji, ka je ka yi umra, ka yi hajji, ka samu rawan jiki sakamakon wannan wata mai alfarma. Ba a zubar jini a cikinta, nutsuwa ake yi. Goma farko aka samu kai ta azumi, kai ta istighfari, kai ta kabbarbari, kai ta ambaton Allah. Wannan an wajabta maka shi. Wannan yana daga cikin makaranta, daga cikin makaranti na musulunci, na gyaran imani da gyaran zukata. Sannan ita wato abin da Muharram, ita ma tana daga ciki. Goma farkonta bautan Allah ake yi da azumi da sauran dukkan wasu ibadu da ake buƙatar Bayin Allah su dage a kansa. Akwai Zulqa'ada, ita ma tana daga ciki, wadda wata ce, makaranta ce, wanda in ta shiga tana da haramci da yawa a cikinta, tana da dokoki da ya kamata musulmi ya kiyaye domin ya yi shirin haɗuwa da Allah. Na hudunsu shine wannan wata da muke, wato wannan wata da muka shiga, Ramadana. Ita ma wannan wata na Ramadana makaranta ce a wajen musulmi. Zai zauna ya yi ta bautan Allah a cikinta, ya yi ta bautan Allah, ya yi ta bautan Allah. Kuma tana sa rawan jiki. Lokacin da aka ce an ga wata, za ka ga jikinka na rawa, hankalinka na shiga, kana son ka kiyaye dukkan abin da Allah ya wajabta a kiyaye. Kai, me yasa kake ko yara suke ɓata mana abun ne? Sai ka je ka zauna a gefe guda. Don haka ita Ramadana makaranta ce, don duk wanda ka same shi a cikin watan Ramadana, kiɗa ma baya ji. A gabana akwai wasu 'yan daba sun tashi za su yi faɗa, isu isu suka yi wa'azi wa kansu. Wani zai filla wuƙa, wani ya ja daga, suka ce a'a, ba a sha ruwa ba, wannan wata ce mai alfarma. Sai ɗaya ji kunya, ɗaya ji kunya, sai suka silale. Kaga wannan wata ta wadatar da mu ma ba sai mun yi wa'azi wa 'yan daba ba. Su a kansu wasu ma yawo suke da calbi ko kuma hula, sakamakon wannan wata, wata ce mai alfarma, suna tsoron su keta ta. To kun ga wannan wata ta Ramadana tana da alfarma, tana da daraja. To wani zai ce ai an fita a cikin wannan wata, tunda an fita to shikenan zai koma kan fasikancin shi, in fasiki ne, in faɗa ne sai ce zai koma, in zina ne sai ce zai koma, in luwaɗi ne, in duk wani aiki ne mummuna sai ce zai koma. Saboda me yasa? Watan alfarma ta fita. To abin da ya kamata kowa ya sani, a kowane wata akwai Allah, a kuma kowane lokaci akwai dokan Allah. Kuma duk dokan Allah nan yana kanka, yana zama tsanani ne a kanka yayin da watan ta shigo. In ta fita ba wai an rangwanta maka ba ne, dokan tana kanka. Kawai an kawo maka wannan wata ne, in Allah ya sa ka kai, to ta yi sabisin ɗin imaninka, ta yi sabis ɗin imaninka, ka samu ƙarin gyara da kuma ƙara kulawa da dokokin Allah. Da haka duk wanda yake kiyaye dokokin Allah a cikin Ramadana, to yanzu ka samu makarantar da ka je ka ƙara karatun imani, za ka ci gaba da kiyaye dokokin Allah har wata Ramadana ta zo ta same ka. Ta iya yiwuwa wani ya ce, to yau sallah akwai bikin da suke yi na ɗaura sheɗan in an ce an ga watan Ramadana. Akwai bikin da ake yi na kunce sheɗan idan an ce an ga wata na sallah. To yanzu yaushe ne babu Allah? A Ramadana akwai Allah. Yanzu ma mun fito bayan Ramadana akwai Allah. Allah zai ɗauki rayuwarka, kai kuma kana ƙoƙarin lalacewa. Akwai mutumin da ya ba da kuɗin tonton ɗin shi wanda za a yi, an wayi gari jiyan nan ya kwanta ya mutu. Tonton shi ne wanda ake cewa na kawo, na kawo, mu haɗa mu yanka saniya ko? Zai yanka wa iyalansa. Ya gama wannan, ya yi kayan sallah wa 'ya'yansa, ya yi komai da komai. Jiyan nan nake zaune a gidan wani moto, na ji suke taɗi a Ilela wai ya rasu. Ya shiga ya kwanta lafiya ƙalau, ba a ma gane ya mutu ba, sai da wanda yake karɓan kuɗin tonton ɗin ne, ina tsammanin wai ya zo, sai aka je aka buɗe ƙofa, sai aka samu ba lafiya ba, ya mutu. To yanzu kaga mutuwa tana kan kowa. Kai bawan Allah ne, kuma kullum kana shirin ka haɗu da Allah ne fa. Za ka so a ce ka mutu jiya ka yi zina? Za ka so a ce ka mutu yau jiya kuma ka yi sata? Za ka so a ce yanzu ka gama saɓon Allah kuma mala'ika yana jiran ka gama ka mutu? Da wani niyya ka mutu? Jama'a, akwai wanda zai mutu da mummunan niyya, bai yi aikin mummunan ba, amma kuma ya yi niyya. Wallahi za ka tashi da wannan niyyar, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kowa za a tashe shi akan abin da ya mutu akai. Wata rana, wani lokaci, hadisin Aisha, manzon Allah ya ce nan gaba za a samu wasu mutane za su je su yaƙi ɗakin Ka'aba, sai sun kasance a wani wajen da ake ce mata Bayda'a min al-ard.
To yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim. Manzo Allah ya ce za a shafe farkon su da ƙarshen su, duk za a gama da su a halaka su. Aisha ta ce za a shafe su dukkan su, ai akwai kasuwanninsu, akwai 'yan kasuwansu, akwai wanda baya cikin wanda za su je su yi barnan rugurguza ɗakin Ka'aba. Yaya duk da a halaka su wani ba ruwansa? Manzo Allah ya ce haka dai Allah zai halakar da su a shafe su, sai da ranar tashin kiyama kowa za a tashe shi akan abin da ya mutu da niyyarsa. Sai a bambance wannan me ya kawo shi, wannan ya zo ne domin ya yi mene. Wace yarinya ne take damu da kuka ne? Da Allah kuma da ita gida mana. Sai manzon Allah ya ce za a tashe su akan abin da suka mutu akai. Za a tashe su akan abin da suka mutu akai. Da Allah ku tashe ta kuma da ita gida. Muna cutuwa, hankalinmu baya guri ɗaya, ba mu iya isar da saƙon. Na fata muna fahimta. To tunda manzo Allah ya ce kowa zai tashi akan niyyarsa, ran kiyama Allah zai daga waɗannan. Me niyyar ku? Niyyar mu shine mene? Mun zo mu rusa ɗakin Ka'aba. Ku me niyyar ku? Mu mun zo aikin Allah ne, mun zo kasuwanci ne. Kowa sai Allah ya bambance, sai a je a kai shi aljanna, wani kuma a kai shi wuta. To kar ka yadda ka mutu wallahi da mummunan niyya. A bayan sallan nan wasu Allah zai kashe su, ko kana so ko baka so, musamman a yanzu da ake yawaita mutuwa. A bayan sallan nan wani zai mutu. Kuma kar ka fara tunanin wani bai da lafiya. Mai lafiyan gashi an ce maka ya kwanta ya mutu. Duk shirin da zai yi na sallah ya yi, yanzu an yi sallan yana ƙasa ya binne shi, ya riga ya kwanta cikin ƙasa, ya mutu. Kai kuma wai yanzu kake jiran wai bayan sallah ta zo kana da karuwarka, bayan sallah ta zo kana da wanda kake sabon Allah da shi, kana wasu ta'addanci. Ramadana ta zo ka ji tsoron Allah a Ramadana, bayan sallah kuma ta buɗe kana Allah Allah ka koma tsiyarka. Kuma alhamdulillah mai yiwa kuma bayan sallan Allah zai kashe ka, ba kuma wanda ya isa ya wuce ranar mutuwarsa. Babu abin da ya fi kawai ka bar sabon Allah. Babu abin da ya wuce ka bar sabon Allah. Babu abin da ya fi daɗi kamar ka zauna lafiya baka da matsala da Allah. Babu abin da ya fi daɗi kamar ran da za ka mutu, ka mutu lokacin da ka tuba baka da laifin da kake yi wa Allah. Babu abu mai alheri kamar a ce ranan da ka zo za ka mutu baka tsoron haɗuwanka da Allah a wannan lokacin. Domin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dukkansu kukan da suke suna tsoron haɗuwansu da Allah ba shiri ne. Yasa aure ka samu kissan su idan an je yaƙi sai ka ji suna son su tambaye manzon Allah, idan na mutu ya matsayina? Sai manzon Allah ya ba su labarin matsayinsu kamar yadda Allah ya sanar da su. To sai ka ga mutum yana shiga inda baka tunani sai ya je ya mutu ma a wajen. Wata rana wani sahabi ya ce, ya manzon Allah, yana da wasu ‘yan dabinai a hannunsa, ya ce idan na shiga wannan gumurzun aka buga da ni ina matsayina? Manzon Allah ya ce aljanna. Yana da wasu ‘yan dabinai a hannunsa bai ma ƙarasa ci ba, sai ga za su ɓata masa lokaci, ya yi watsi da su, ya afka ya tafi, sai da ya mutu akan wannan tsari ɗin. Kaga ya tafi baya jin tsoron haɗuwansa da Allah, baya jin tsoron haɗuwansa da Allah. Akwai wani wanda ake ce masa Anas bin Nadr, kawu ne na Anas bin Malik. Lokacin da aka tafi yaƙi bai samu zuwa yaƙin wato Badar ba, ya ce idan Allah ya gwada mana yaƙi da data zo nan gaba, kuna ce ni rago ne, Allah zai gwada muku irin wato matsayin da nake da shi a gurin Allah. A ranar yaƙin sai ga yaƙin Uhud ta zo, kowa ya dare ya tsere ya ruga a guje. Anas bin Nadr ya ce, ya Allah, ina kai uzuri na ‘yan uwa musulmi da suka juya baya wa arna, ni kuma ina gwada bara'ata ga mushrikai. Ya kutsa tsakanin duka da buga a buge shi, sai da ya barna wa arna ya kakkashe musu da yawa. Sa'an nan kafin suka samu dama suka kada shi ƙasa, suka kashe shi. Kisan gilla suka masa, sai da suka yi masa musla. Musla shine a kwakule mutum dukkan wato suran fuskansa, a kwakule ido, hanci a yanke, kumatu a reɗe ta.
Ba ma wanda zai iya gane waye wannan. Manzo Allah ma bai iya gano waye wannan ba. Sahabbai ba su iya ganowa ba bayan an gama yaƙi. Sai ƴar uwarsa ne da ta zo, sai ta iya gane shi ta ƙanƙanin ɗan yatsansa, ɗan ƙurinsa tukunna, ta ce wannan ɗan uwana ne. Me yasa? Sabida ya mutu baya shakkan haɗuwansa da Allah. Inda yayi zina jiya ba zai je ba, ko yayi sata, ko yayi gulma, ko yayi saɓon Allah irin wanda muke yi, ba zai shiga ba, saboda yana tsoron haɗuwansa da Allah. Shi yasa akwai wani accident da aka ce an yi ta, wani buɗan bakinsa yake cewa, da yana takaici, yana cewa yana tunanin wannan mutuwan kafin ya mutu, waɗanda ba su mutu ba suke ba da labari, suna jin abin da yake faɗa, yana cewa ban shirya wa mutuwa ba, ashe mutuwa da ta zo, kuma ana kaman wasa, kuma aka yi accident ɗin ya mutu. Ba a san me yake nufi da bai shirya wa mutuwa yanzu ba, bai shirya wa mutuwa yanzu ba. Da alamun bai da kyakkyawan alaƙa tsakanin shi da Allah. A hirɗinku matasa, ku mutu akan saɓon Allah, ku mutu kuna shaye-shaye, ku mutu kuna daba, kuna ta'addanci, ka mutu kana sata, ka ƙi ka nemi naka, ka mutu kana ɗala gidajen mutane, kana satan wayan mutane, kana satan mashinan mutane, kana satan mota, kana sace-sace, kana afkawa cikin gida, mai gida baya nan, ka barazani mata, ka tattara musu duk abin da aka tara musu. Wallahi za ka mutu mummunan mutuwa, za ka yi muguwar mutuwa in baka gyara halayenka ba. Duk abin da ka san za ka yi, in dai mummuna ne, wallahi babu riba. Da haka a Ramadana an samu sauƙin ɓarayi, an samu sauƙin 'yan iska da 'yan daba da mutanen banza, an samu sauƙin magulmata, an samu sauƙin la'anannun mutane, an samu sauƙinsu. Wallahi Ramadana ta wuce, ba wai ta wuce haka ko ba ne, akwai Allah a koyaushe. Kowane wata akwai alfarman Allah, in ka keta Allah zai keta ka. So da haka wannan saƙo ne gare mu. Inda Ramadana kake jijjiga, to wannan wata ma da muka shigo ta, har kuma wata ta sake zuwa, ka ci gaba da jijjiga, rawan a samu jikinka tana jijjiga saboda ambaton Allah. A kiyaye duk saɓon Allah. Ba buƙatan a ce maka kaza saɓon Allah ne, kaza saɓon Allah ne, wannan ba buƙata. Kowa ya san mummuna, kowa ya san mummuna. Allah ya yafe mana. Abu na biyu a gurguje shine rikita-rikita da ake yi na haɗuwan Idi da kuma wato Juma'a kamar irin yau. Ni ban ga abin rikici ba, ban ga abin ruɗani ba, babu. Sabida manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce Idi biyu sun haɗu muku, wanda ya so ya halarci Idi to ta ɗauke masa Juma'a, wanda ya so ya je ya halarci sallan Idi, ai sallan Juma'a. Amma sai ya ce mu kuma za mu yi Juma'a, kuma ya fito ya yi Juma'a ɗin. Magana ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta warware maka dukkan matsalolinka. Idan ka fito ka yi sallan Juma'a, ba ka yi laifi ba. In baka fito ka yi sallan Juma'a ba, ba ka yi laifi ba. Dukka manzon Allah ya baka. Amma matsalan shine wasu malamai suka ce da fitowan da rashin fitowan wanne yafi? Shine wasu malamai suka ce fitowan shi yafi, domin da ka tara lada biyu, kuma manzon Allah ya yi, ya ce za mu yi, kuma ya fito ya yi, ya gwada abin da ya yi ɗin shine abin da ya kamata ka ɗauru. Wasu malamai suka ce a'a, hadisin abin da yake gwadawa, limami ne wajibi a kansa ya fito a yi sallah tare da shi. Limami ne, saboda akwai wanda zai zo ra'ayinsa kenan, akwai wanda ba zai zo ba. In limami ya kume, to ai ya tauye haƙƙin waɗannan da su suke da ra'ayin da su zo su yi. Da haka wajibi akan liman ya fito ya yi. Sai matsala na gaba shine wanda malamai suka tattauna a kai, shine dangane da sallan azahar. Shin sallan azahar yaya matsayinta in mutum ya halarci sallan Idi bai zo ya yi sallan Juma'an ba, yaya matsayin wannan? To shi ma an samu matsala ne akan hadisin Ata wanda ya rawaito, ya ce Ibn Zubair shi limami ne na Juma'a, an yi sallan Idi sai ya ƙi ya fito.
Mutane suka zo suka taru a masallaci, ƙarshe suka yi sallah su kaɗansu, shi kuma bai fito ba. Abdullahi ɗan Abbas yana Ta'ifa, yana can Ta'if, ya ji labari aka gaya masa ga abin da ya faru, ya ce Ibn Zubair asaba sunna, ya yi daidai da sunna. To shi ne wasu malamai suka ce don haka Abdullahi ɗan Zubair bai fito ya sallan abin Juma'a ba, don haka ba a kuma sabu labarin ya yi sallan azahar ba, don haka babu sallan azahar. Da haka in kai sallan idi sai ka jira sai dai la'asar. Amma da yawan malamai suka ce wannan ƙaulun da'if, magana ce mai rauni, wasu ma suka ce da'ifun jiddan jiddan, mai rauni ne mai tsanani tsanani, suka ƙarfafa ma raunin yayi tsanani a ce ba za ka yi sallan azahar ba. Kuma shine magana na minority, jama'a kankani, a ce ba za ka yi sallan azahar ba. Da yawan mutane ba su yarda da wannan ba cikin malamai magabata. Duk da Imamu Shaukani shi ya hakaito cewa hakan ita ce daidai, amma malamai da suka tafi akan cewa, na'am, malamai da suka tafi akan cewa za a yi sallan azahar suka ce, ah, to ai ga mutanen sun yi sallah su kaɗansu, da suka yi sallah su kaɗansu me yake gwadawa? Sun yi azahar ne. Kuma rashin fitowansa ba shi yake gwada cewa bai yi sallan azahar a gida ba. To yanzu kaga yayi daidai da fatawan da wasu suka ce in baka zo sallan juma'a ba sakamakon ka halarci sallan idi, to sallan azahar ko kai kaɗai kai a gida. Da haka ko kai kaɗai kai a gida. Kaga wannan shine fatawa da tafi daidai, saboda Abdullahi dan Abbas bai ce waɗanda suka yi sallan azhar ɗin a masallaci sun yi laifi ba. Shi ma Ibn Zubair da bai fito ba bai ce waɗannan da suka yi sallan juma'a suka yi sallan azhar a masallaci su kaɗai sun yi laifi ba. Kuma manzon Allah bai yi maganan sallan azhar ba. Kuma abin da muka sani, ita sallah a rana manzon Allah ya yi bayani, suka ce guda biyar ne ake yin ta a yini, guda biyar ne ake yin ta a yini. Sannan wasu malamai suka ce ma ita idin ma ai sunna ce, to yaya da a yi sunna ta kauda farilla? Ba zai yiwu ba. Ina fata muna fahimta. Juma'a ma da ke tana da ƙarfi ne shi yasa ta ɗauki azhar, domin a ƙa'ida ta musulunci alquwa tudfa'u bil quwwa, ƙarfi ana tunkuɗe shi da ƙarfi ne. Abinda bai da ƙarfi baya tunkuɗa abu mai ƙarfi, mai ƙarfi yake tunkuɗe mai ƙarfi. Don haka ita Juma'a ƙarfi take da shi, ƙarfinta ya fi azahar, shi yasa ta tunkuɗa azahar. Kamar yadda wankan janaba ya ɗauke alola, domin wankan janaba ta fi ƙarfin alola, alola kuma ba ta da ƙarfin da za ta ɗauke mene wankan janaba. Haka kuma sallah, wato wankan juma'a, saɓanin malamai, wasu sun ce wajibi ne, wasu sun ce ba wajibi ne, saɓani na malamai. Wanda suke da fahimtar wankan juma'a sunna ce, to in dai sunna ce to ba za ta tunkuɗe maka alola ba, in kai wankan juma'a dole sai kai alola. Wanda suke da fahimtar kuma wankan juma'a farilla ce, farilla ce, to don haka in ka yi ta ba sai ka yi alola ba. An fahimci wannan? To wannan shine magana wadda take mai inganci, wadda ya kamata mu ɗaura a kai, da Allah mu daina rikici. Ina fata muna fahimta. Allah ya ba mu sa'a. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.
Malam Musa.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أيها الإخوة، إن رمضان مدرسة وجامعة، لأن رمضان مدرسة تؤدبنا وترشدنا إلى خيرات كثيرة. بعض الناس يفسقون ويزنون ويسرقون ويفعلون كذا وكذا ممن لا يحبه الله ويجلب غضب الله. أما إذا جاءت رمضان يكفون عن ذلك، يعني يفعلون هؤلاء العصيان. لماذا؟ لأن رمضان، شهر رمضان شهر محرمة، حرمها الله وحرمها القرآن بنص القرآن وبنص الحديث الصحيح، وكما جاءت الأحاديث الصحيحة على ذلك من أن رمضان لا يجوز فيها من العصيان. وبخروج رمضان هؤلاء الفساق يرجعون إلى ما يفعلون من قبل من السرقة والزنا واللواط والسحاق وما إلى ذلكم. أذكر إخواني بأن الله يكون، وبأن الله كان في رمضان ويكون إلى آخر الزمان. كان منذ أزليا كان الله يرانا ويرقبنا ويراقبنا. الله عز وجل يرانا ويرى ما نفعل وينظر إلى ما نعمل وينظر إلى قلوبنا. انتبه ألا تموت بنية العصيان في قلبك. يحشرك الله على نيتك ويدخلك الله النار، نعوذ بالله من النار. وأيضا مشكلة الاختلاف في أن العيدان يجتمعان في يوم واحد، يعني العيد والجمعة، العيد المشهورة باسمها، ثم الجمعة، جمعة عيد الأسبوع، وعيد الفطر والأضحى عيد السنة، عيد السنوية، تأتي سنة سنة. إذا اجتمع في يوم واحد، فالنبي صلى الله عليه وسلم رخص لبعض الناس أن يحضروا وألا يحضروا، ألا يحضروا، وقال: من شاء أن يحضر الجمعة، ومن لم يشأ فليمكث في بيته. والأمر واسع والحمد لله، لأن ذلك وكل قد قال العلماء لا يجوز التشاجر بيننا والتقاتل والسباب بيننا والطعن في أعراضنا، هذا لا يجوز. لماذا؟ لأن النبي صلى الله عليه وسلم فصل ذلك، والأمر واسع، مثل مشكلة الفطر في السفر، حيث إن أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم انقسموا إلى قسمين. لماذا؟ لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال بذلك. لا أريد أن أورد الحديث لأن الحديث مشهور في بخاري ومسلم. وقال واحد من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم: فينا الصائم وفينا من لا يصوم، والصائم لا يطعن في عرض الذي يفطر ولا يصوم، والذي لم يصم ما عاب غيره، ما عاب أخاه من أنه يصوم. وهذا أمر واسع أيضا. انتبهوا أيها الجماعة، هناك الذين يستهدفون من وراء الخلافات شيئا من الترفع، يريد أن يعتلي ويري نفسه في العالم وفي الشاشة، يشير نفسه بأنه أنا عالم، أنا عالم. هذا من أمر الرياء، هذا أمر من الأمر الرياء، لا يجوز. Bai halatta a ce muna ta rikici a cikin social media, a'a, ni na yi kaza, ni na yi kaza, wannan ba daidai ba ne. Haka in kaga irin wannan ma ka watsar da shi. Muna roƙon Allah ya sa abin da muka faɗa daidai ya amfane mu. Idan mun yi kurakurai, Allah ya gafarta mana. Abin da ba da mu iya ba, Allah ya iya mana. Abin da ya fi ƙarfin mu, Allah ya fi ƙarfin shi. Duk masu bin mu da sharri, Allah ya mai da sharrin kansu. Halin da muke ciki a ƙasar mu, ya Ubangiji, duk wanda yake da hannu akan ta'addanci, Allah ya mai da kansa. Allah ya tona asirin shi wa jami'an tsaro. Duk wanda suke jami'an tsaron mu, daga polisawa, mofol, sojoji, muna musu addu'a, Allah ya taimaka musu. Muggan mutanensu da ake haɗa baki da su a zubar da jami'an tsaronmu, sojoji, DSS, Allah ta'ala ya tona asirinsu. Domin a cikin polisawa akwai munafukai wanda suke haɗa baki da 'yan ta'adda, a cikin sojoji akwai, a cikin manya waɗanda ake haɗa baki da su saboda ta zama musu hanyar ci. Muna roƙon Allah, Allah ya tona asirinsu, Allah ya tona asirinsu. Waɗanda suka mutu cikin jami'an tsaronmu, kowanne ne, ya Ubangiji Allah ya ji kan musulman cikinsu. Waɗanda aka bar su kuma marayu, Ubangiji Allah ya shiga cikin lamarinsu, Allah ya shiga cikin lamarinsu. Duk bala'o'in da muka samu kanmu a ciki a Najeriya, daga Sokoto, Kaduna, Zamfara, Allah ya dakatar da shi a can. Nan Bauchi da ta shigo, Allah ya taimaki jami'an tsaronmu a kansu, su fatattake su. Kuma wajibi akan mu tashi da addu'a. In ba ku tashi da addu'a ba, na rantse da Allah, wannan musiba da kuke kallanta ba abin wasa ba ce. Ku tashi da addu'a. Dole ku yi addu'a wa jami'an tsaro, dole ku yi addu'a wa Najeriya, dole ku yi addu'a wa ƙasarku da jiharku Bauchi. In ba ku yi addu'a ba, wallahi fitinan nan in ta babbako, ba za ku yi noma ba. Abubuwa da yawa za su taso, ba za ku iya da su ba. Sauƙin kayan abinci da kaji ake ce yayi yawa yayi ɗin nan, mu mun san sirri ɗin. Wallahi tallahi, wuraren da aka hana sama da shekara 7 suna ba su yi noma ba, aka shiga cikin matsala. Da aka bari kuma aka zauna lafiya, wasu 'yan ta'addan suka ɗan bar masu noma suka yi noma, shine abincin ta samu har aka dinga fito da ita, muka samu ta yi sauƙi. Amma in bala'in nan ta cinkoso, kowane gari akwai guduma wanda take bayar da mu. Wani garin ta shahara da masara, wani garin ta shahara da dawa, wani garin ta shahara da abu kaza, kowa da abin da yake yi. 'Yan dajin sun riƙe jejin, in ka shiga su kashe ka, ko su kama ka su nemi kuɗin fansa, ko kuma su aje a kai musu kuɗi. Kuɗin da za a kai musu kuma, in kuna noman miliyan 20 ne, sai ce ku kawo miliyan 40. Kaga dole ka haƙura da noma, babu riba. So kaga ai ta ciniki da su. In muka ce mun samu kanmu a cikin wannan bala'o'i da ake ingizo mana, kuma akwai masu ɗaukan nauyinsu, to wallahi ba za mu zauna lafiya ba, za mu ji daɗi ba. In kuma ta ɓarke, 'yanci da ita ba za su taɓa bari ta zauna lafiya ba. Kamar yadda inda ta ɓarke ɗin can wasu hanyar samun su ta yi, ko an nemi gyaran abin, wallahi mutanen banza ba za su bari ba. Da haka mu ta addu'a Allah ya tsare su, su kuma Allah ya shiryar da su. Kuma kar mu dinga tsine wa 'yan daji mu ce Allah ya tsine musu, tsinuwan in ta hau kanmu, in ta hau kansu har da mu ne. Shi yasa Bello Turji ya faɗa, ya ce ai kun tsine mana albarka, tsinuwan ne yanzu ma kuke ɗanɗanawa kuma. To da haka kar mu tsine musu albarka, mu roƙa musu Allah ya shiryar da su. Allah ya ba mu sa'a. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.